Kusan shekara 20 Bola Ahmed Tinubu yana da tanadin yin mulkin Muslim-Muslim a Najeriya, ya buƙaci Atiku Abubakar bayan ya tsaya takara ya fito a mataimakinsa, su tsaya a matsayin Musulmi da Musulmi. 'Yan uwa masu kallo da sauraro cikin wannan tasha, Atiku Abubakar, shahararren ɗan takarar shugaban ƙasa a Najeriya, ya fito ya yi wani bayani wanda ya ɗauki hankalin jama'a sosai a kafafen sada zumunta, inda karo biyu Bola Ahmed Tinubu yana ƙoƙarin su tsaya takara shi a matsayin mataimakin wani musulmi a yi mulkin Muslim Muslim a Najeriya, amma hakan bai yiwu ba har sai lokacin da shi ya tsaya takara shi a ƙashin kansa ya je ya ɗauko musulmi. A babin wannan bayani da wannan bawan Allah ya yi, Atiku Abubakar, akwai abin da mutane za su fahimta, amma gabanin ni yi tsokaci a ƙarshen wannan bidiyo, yana da kyau mu saurara mu kalla. Amma kafin mu kalla, za ku ji yanda shi kansa Bola Ahmed Tinubu ya buƙaci ya zamanto mataimakin shugaban ƙasa a Muhammadu Buhari marigayi, wanda Atiku Abubakar shi ya hana, shi ya ba da shawara ko ya ƙaidi kafin ya goyi bayan Buhari a shekara ta 2015, wanda Buhari ya yi nasara. 'Yan uwa, mu kalli wannan bidiyo, amma gabanin mu kalla, idan yanzu kuka fara cin karo da wannan channel na, ku yi ƙoƙari ku danna alamar subscribing, ku danna alamar ƙararrawa domin kallon dukkan shirye-shiryenmu dangane da addinin mu da rayuwar mu baki ɗaya.
Abin da ya faru, ya ce zai goyi bayan an samu tikiti. Bayan na samu tikiti, sai ya aiko dattabai wajen guda biyar. Akwai Tommy Kimi, akwai Bisi Akande, akwai su dai wajen dattabai wajen guda biyar. Suka ce mini Bola ya ce yana son ya zama mataimakina. Sai na ce dukanku dattabai guda biyar, dukanku ɗin nan Kiristoci ne? Suka ce. Ya ce yanzu kun ga ya dace ni musulmi, Bola musulmi, sannan mu tsaya zaɓe a Najeriya? Suka ce bai dace ba. Na ce to me yasa ba za ku faɗa mishi ba? Na ce ni matsayina kenan, ba zan yi president musulmi, kirista musulmi ba, domin ba zai kawo mana zaman lafiya da alheri. Sai ya ɓalle, sai ya goyi bayan Umaru Yar'Adua, Allah ya gafarta mishi. To tun daga lokacin muka rabu, ba mu sake saduwa ba ko kuma haɗuwa a siyasance ba sai 2014, lokacin da Buhari da muka je muka gama convention a Lagos, muka dawo. Ina dawowa nan Abuja, sai marigayi President Buhari sai ya zo gidana. Mun tsaya zaɓe, Allah ya bani, amma na san ba zan ci zaɓe ba in ba tare da ka goya mini baya ba. Sai na ce mishi, ranka daidai, kana son goya maka baya? Ya ce don na ji daga baya Bola ya sami Buhari ya ce sai dai su yi alkawari in zai yi shi vice president. Sai na ce mishi zan goyi bayan ka, amma in za ka ɗauki alkawari guda. Sai ce ne kai? Na ce ka ɗauka mini alkawari ba za ka yi Muslim Muslim ticket ba. Buhari ya yi wajen minti 5, sai ya kalle ne, sai ce vice president? Sai na ce. Sai ce na yi ma alkawari ba zan yi Muslim Muslim. Na ce to ba ni hannu in raka ka sauka lafiya. Ya fita ya koma, sai Bola ya aika da yan saƙon shi, to ina alkawarin da muka yi za ka yi naming na vice president? Sai Buhari ya ce ba zai yiwu ba. Haba, aka tada fada, ya haura kan Buhari, dama an ce ba ka alkawari kaza kaza kaza. Sai Buhari ya tashi ya kama hanya ya tafi gidan shi. Aka zo aka yi ta ba Bola haƙuri, aka yi ta ba shi haƙuri. Sai ce to tunda Buhari ba zai ɗauke shi ba, shi musulmi, ya ɗauki matan shi, tunda matan shi Kirista ce. Aka je aka faɗa Buhari, sai Buhari ya ce shi ba zai aiki da mace ba. Malamai suka shiga kai ta hayaniya. Aka zo dai aka danne Bola, aka ce Bola, to ka yarda mana, ga wannan professor ne na law, ka ɗauko shi daga university, ka zo ka naɗa shi attorney general, kuma he is loyal to you, to ka ba da sunan shi mana tun da shi Kirista ne. Gwamnonin ƙasan Yarbawa dai dukansu suka zo suka sami su, suka matsa Bola. A nan sai Bola ya ce to shi kina a ɗauki sunan Osinbajo a kai. So aka kai, sai Buhari ce ya yarda. To kaji yadda.
Ni a fahimta na, waɗannan bayanai da Wazirin Adamawa ya yi, Atiku Abubakar, idan ya yi ne, Don ya kauda hankalin mutane game da abin da ya shafi zaɓen gwamnatin Bola Ahmed Tinubu na Muslim Muslim, to ya sani wannan bayanan da ya yi zai iya sa jama'a su ƙara raja'a, su ƙara goya wa Bola Ahmed Tinubu baya. Idan kuma ya yi ta ne a babin adalci ga su Kiristoci, tun da wannan ƙasa akwai Musulmi, akwai Kirista, kuma an saba bisa al'ada Kirista da Musulmi ko Musulmi da Kirista suke jagorancin ƙasan, to ko shakka babu wannan bayanin nasa zai tasirantu ga al'umma. Amma abin da nake so mutane su lura shine bayanin da ya yi cewa menene shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu tun a zaɓen shekara ta 2007 shi Atiku ya buƙaci Atikun ya fito ya ɗauke shi a matsayin mataimakinsa. Ina fata muna fahimta, ya ɗauke shi a matsayin mataimakinsa su tsaya takara a matsayin Muslim Muslim ticket. Amma Atikun ya nuna rashin goyon bayansa game da wannan. Ina fata muna fahimta. Bayan haka, a lokacin da Buhari ma ya zo, ya buƙaci Buhari ya tsai da shi a matsayin mataimakinsa. Shi ma Atiku ya ba da shawara ga Buhari matuƙar domin ya samu labarin tsarin da wato shi Bola Ahmed Tinubu yake so ya yi game da wannan. To ni a fahimta na gaskiya abin da Atiku Abubakar ya tun a wancan lokacin ni na kaman kuskure ne, ko da kuwa ba za su ci zaɓen ba, da ya yarda sun tsaya a matsayin Musulmi da Musulmi. Mu mun so a ce ko da Musulmi da Musulmi da a yi, ya zamto shi Bola Ahmed Tinubu shine mataimaki, ba wai shine ke jagoranta ba. Gashi haka ya haifar da cewa Buhari bayan ya gama ya zo ya ɗaga hannun Tinubu, Tinubu kuma ya ɗauko Kashim. A haka aka yi Muslim Muslim kuma suka yi zaɓe kuma suka ci zaɓe a ƙarƙashin wannan lema ta Musulmi da Musulmi, tunda majoratin 'yan Najeriya Musulmi ne. Duk wata magana, duk wata hayaniya, duk wani abin da wani zai zo ya ci faɗa, abin da dai ya tabbata aka buga tsakanin Musulmai da Kiristoci a wancan zaɓe da ta gabata, kuma Musulmai suka yi nasara, ko in ce Muslim Muslim ticket suka yi nasara. 'Yan uwa masu saurare, mu yi wa juna adalci ga dukkanin ɓangarori. Yana da kyau mu dubi tsarin mulkin da ake yi, yana da kyau mu dubi yanayin shugaban da yake jagoranta, yana da kyau mu dubi halin da al'umma ke ciki a duk lokacin da muka zo magana game da abin da ya shafi siyasa. Kuma mu yi ƙoƙari mu kame, mu nemi sana'a, domin rashin sana'a shi ke haifar da kaga mutum yau yana yabon wato ainihin gwamnati, a yana sukan gwamnati game da abin da ya tabbata ba ta yi ba na adalci ga talakawanta. Sai kaga kuma daga baya an kira shi an ɗan bashi wani abu kaɗan wanda bai wuci abin da zai ci abinci ba, kaga ya dawo kuma yana yabo yana jinjina ga gwamnati. Muna fata Ubangiji Ta'ala ya shiryar da al'ummar mu, ya sa mutanen mu su koma su je su nemi abin yi, su nemi sana'a, su iya riƙe kansu, su iya tsare mutuncinsu. Shine abin da zai fi musu alkhairi duniya da lahira. Yan uwa masu saurare, a wannan dan dakata. Wassalamu alaikum.